Sabuwar jam'iyyar ADA da ake shirin kafawa ta bayyana Akin A. Ricketts a matsayin shugaban riƙo, yayin da Abdullahi Musa Ilayo zai zama sakatare. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata David Mark ne ya jagoranci taron da ya tabbatar da kafa jam'iyyar tare da ƙaddamar da kwamitin mutane 15. Tsohon gwamnan Rivers, Rotimi Amaechi ne shugaban kwamitin sabuwar jam'iyyar, yayin da Dr. Umar Ardo ke matsayin sakataren kwamitin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gamayyar 'yan adawa a Najeriya sun bayyana shirin kafa sabuwar jam'iyyar siyasa ta ADA, wadda ke da burin karɓe mulki daga hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Taron da aka gudanar a Abuja ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark ya zayyana cewa jam'iyyar ADA ce za ta zama sabuwar hanyar haɗa kan 'yan adawa. Jaridar Tribune ta wallafa cewa Akin A. Ricketts ne da ya fito daga jihar Cross River zai jagoranci shugaban riƙo na jam'iyyar. Tarihin shugaban ADA na riƙon ƙwarya. Taron ya amince da naɗa Chief Akin A. Ricketts a matsayin shugaban jam'iyyar na riƙo, inda zai jagoranci shirye-shiryen tsarin mulki da kafuwar jam'iyyar. Akin A. Ricketts ɗan siyasa ne da ya fito daga jihar Cross River kuma ya riƙe muƙamai da dama a tarihinsa. Ricketts ya kasance ɗan jam'iyyar APC kuma ya yi takarar sanata a Cross River a APC a 2023 bayan ya riƙe shugaban kwamitin gudanarwa na NPA a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rahoton Business Day ya nuna cewa Chief Akin A. Ricketts ya taɓa riƙe kwamishinan yaɗa labarai na jihar Cross River. Waye sakataren riƙo na ADA a Najeriya? Abdullahi Musa Ilayo, wanda ya daɗe yana fafutuka a siyasa, shi ne zai riƙe matsayin sakataren jam'iyyar na riƙo. Bincike ya nuna cewa Abdullahi Musa Ilayo gogaggen lauya ne da ya fito daga jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Shafin tarihi na Blib ya bayyana cewa Hon. Abdullahi Musa Ilayo ya yi karatu a jami'ar ABU Zaria kuma ya yi aiki a jihar Plateau. Bayani kan Rotimi Amaechi da Umar Ardo. A cikin jawabin da aka fitar, an bayyana kafa kwamitin mutane 15 da zai ɗaura jam'iyyar a kan hanya. Tsohon gwamnan jihar Cross River kuma tsohon ministan sufuri a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Rotimi Amaechi ne shugaban kwamitin sabuwar tafiyar siyasar. Dr. Umar Ardo ya jagoranci kafa ƙungiyar Arewa ta LND kuma tsohon hadimin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zama sakataren shi. Bincike ya nuna cewa Umar Ardo ya yi takarar gwamna a jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar SDP a zaɓen shekarar 2023. Sauran manyan 'yan siyasa da suka haɗa da Atiku Abubakar, Nasir El-Rufai da David Mark na cikin jagorancin tafiyar. Ministan Tinubu ya soki kafa jam'iyyar ADA. A wani rahoton da muka kawo muku, kun ji cewa ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo SAN ya yi martani ga masu kafa jam'iyyar ADA. Festus Keyamo ya ce babu alamar haɗakar jam'iyyu a sabuwar tafiyar da aka kawo, kuma kafa jam'iyya ba sabon abu ba ne a Najeriya. Ministan ya bayyana cewa babu wata alama da ke nuna cewa sabuwar tafiyar za ta yi tasiri kamar yadda APC ta yi a zaɓen shekarar 2015 da ya wuce.